Bismillahirrahmanirrahim. A tsaye take sai kai kawo take yi a cikin ɗakinta. Ta kasa zama, ta kasa komai. Saboda wani azababben ciwon da take ji a maranta da kuma bayanta, abu kamar wasa, amma har yanzu ba sauƙi sai na Allah. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare Allah ya kawo mata sauƙi, inda ta santalo yarinya kyakkyawa sai kuka take, yayin da kukan yarinyar ne ya dawo da ita daga cikin magagin azaba da kuma raɗaɗin ciwon da ta sha. A hankali ta miƙe tsaye tare da ɗauko reza ta yanke cibi, sannan ta miƙe ta nufi banɗaki. Jikinta kawai ta wanke, sannan ta ɗauko jaririyar ta nufi banɗaki da ita. Wanka ta yi mata, ta saka mata kaya masu kyau, ta tsaftace ɗakin ɗin, ta zauna tare da ɗaukar yarinyar. Ƙwalla na fita daga idanunta. Kallon ‘yarta take cikin tsananin so da ƙauna. Ƙarfe 3:15 na dare ta ɗauki yarinyar ta goya ta a bayanta, sannan ta tafi wani ƙauye. Hanyar ƙauyen kuwa daji ne, babu mutane sosai. A gefen hanya ta lallaɓa ta sauke yarinyar ta ajiye ta a gefen hanyar ɗin. Ƙwalla ne ke zuba daga idanunta, yayin da ita ma bebin ɗin kuka take ta yi. A haka ta juya ta wuce ta bar ta, zuciyar tana mata ƙuna. Farko kenan daga cikin sabon labarinmu wadda gashi ko sunan shi ban sanar da ku ba. Za ku ji sunan a gaba kaɗan. Ai sauraro lafiya daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Don haka mu je zuwa. A can jihar Kebbi State kuwa, Kebbin Najeriya, saukowar jirgin su kenan mai suna Azman Air a katafaren filin jirgin nan na Ahmadu Bello International Airport daga ƙasar Turkish. Kyawawan samari ne masu jini a jika, kana ganin su kasan a ƙoshe suke, kyawawa ne na gaske, ɗayan ya fi ɗayan kyau, wato Aryan da Arwan kenan. Matasan samari ne, tafiya suke cikin ƙasaita da salo irin na masu hannu da shuni, cikin shiga mai matuƙar kyau ta alfarma. Shadda ce gizna a jikinsu wacce ta ji aiki a jikinta kalar light blue, sai kuma hulansu baƙa da kuma takalmansu baƙaƙe, agogon hannunsu ma haɗaɗɗu ne, kana ganin su kasan sun haɗu. Tafiya suke cikin nishaɗi da alamar firan tana musu daɗi kenan. Wasu danƙara danƙaran motoci ne na hango guda shida da kuma wasu mutane kusan su huɗu, da alama dai bodyguard ɗinsu ne. Can kuma sai na hango wasu maza su biyar, uku daga ciki samari ne, biyun kuma da alamu iyayensu ne. Ganin ‘ya'yan nasu ne yasa suka ƙariso kusa da su cikin ɗoki tare da murnan ganin ‘ya'yan nasu. Cikin sauri Aryan da Arwan suka ƙariso suka rungume iyayensu suna murna. "Welcome back, my sons," cewar daɗin Aryan kenan. Haka zalika daɗin Anwar shi ɗin ma. Bayan sun gaisa ne ƙannensu su ɗin ma suka gaisa da su cikin farin ciki, daga nan kuma suka shiga motoci suka wuce zuwa gida. Abin tambayar a nan, shin su waye Aryan da kuma Arwan? Wannan takaitacce kenan. Aryan Musaddiq Bafulatani ne kyakkyawa na asali, haifaffen ƙasar Kebbi. Kyakkyawan saurayi ne mai jini a jika, mai ji kuma da naira. Aryan kyakkyawa ne, fari, mai matsakaicin tsawo, mai matsakaicin jiki daidai shi. Hancin shi dogo da kuma daradaran idanuwan nan nashi, fuskarsa mai ɗan tsayi ne. Gashin giransa cike, sumar kansa ma tamkar ta balaraben asali, faffaɗan ƙirji ne da shi, a taƙaice dai kyakkyawa ne na gaske. Mahaifinsa barista ne Alhaji Musaddiq, mahaifiyarsa kuma doctor ce Hajiya Hafsat, ita ma Bafulatana ce. Kasancewar auren gida aka yi musu, Aryan su biyu ne kaɗai Allah ya ba wa iyayensu da kuma ƙaninsa Abdullahi. Kasancewar ba a Kebbi mahaifinsu yake aiki ba yasa ba a nan suke da zama ba, suna da zama ne a Abuja City. Ƙasar Turkish ita ce ƙasar da Aryan ya zaɓa domin yin karatunsa na digiri a can. A halin yanzu ma hutu suka samu, shi yasa suka dawo gida. Wannan takaitacce kenan. Mahaifin Aryan da na Anwar aminan juna ne, wato Alhaji Mansur. Shahararren ɗan kasuwa ne mai ji da naira. Kafin amintakarsu ta ƙarfi ta shafi iyalansu, hakan ya sa Allah Ya haɗa jinin Aryan da Arwan tun suna yara, suna matuƙar son junansu sosai. A tare suka yi primary school kafin secondary school, inda suka rabu. Daga bisani kuma Allah ya ƙara haɗa su a Turkish, inda Anwar yake karantar doctor, shi kuma Aryan yake digiri ɗinsa a biochemistry. Anwar su huɗu ne a wurin iyayensu: Fatima, Anwar, Ahmad, sai kuma Jawahir. Mahaifiyarsu mai suna Hajiya Maimuna. Wannan takaitaccen labarin su kenan. Tun a ƙofar gida suka dinga jin wani irin farin ciki na shigowarsu. Wani aka yi alamar sun ƙaraso cikin tangamemen gidan. Da sauri gateman ɗin ya zo ya buɗe, aka shigar da su. Abin mamakin da suka gani a gidan shine duk gidan an canza masa komai, tun daga fentin gida har zuwa komai da komai. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Fakin aka yi na motocin, duk suka fito domin shigewa cikin gida. Da sauri bodyguard ɗin nan suka take musu baya suka ƙarasa shigewa ciki. Yayin da suka dawo, ganin iyayensu mata da ƴan uwansu a zazzaune a falo ne sun caɓa ado, ba ƙaramin murna suka yi ba suna tarban su. Hakan ne ya ƙara sa su farin ciki. Jawahir ce ta taso da gudunta ta rungume Aryan. "Oyoyo brother na, welcome back." Shi din ma cikin farin ciki da kewar kanwar tasa ya ɗaga ta sama suka ƙarisa falo. "Sannu da dawowa," su Abdullah suka yi masa. Ba su ƙara ba sai da suka ƙarisa gun Hajiya, wato Hajiya Maimuna, inda suka duka har ƙasa suka kwashi gaisuwa tare da neman albarka kamar yadda suka saba. Kawunansu ta shafa cikin murna da farin ciki ganin yadda yaran nata suka dawo. Su Daɗi ne suka shigo, inda har an baje a falo ana gaisawa tare da yi wa Aryan barka da dawowa. Mami ce ta fito inda ta tarbe su, suka je suka watsa ruwa domin su huta, sannan su zo a yi dinner da su. Wanka suka yi suka canza kaya zuwa jallabiya baka da short ga wandon su wanda ya kasance brown ne, inda suka saka turare mai daɗin ƙamshi da yake sararin samaniya da yake sam ƙamshi ne ke tashi ba kaɗan ba. Sun iya kwalliya. Falo suka fito inda suka tarar da Mami da Jawahir suna aikin jere jere a dining, kala-kalan abincin da aka haɗa musu da kuma kala-kalan kayan sha da aka haɗa musu da kayan maƙulashe. A cikin mintuna kaɗan suka gama. Wannan takaitacce farko kenan. Bebin da aka yar a can gefen kuwa sai ihu take ta tsalawa a gefen hanya. Ba alamun ko tsuntsu a wannan wajen balle mutum. Cikin ikon Allah wata mota haɗaɗɗiya kyakkyawa ta zo ta tsaya. Wata mata ce na ga ta fito daga motar za ta yi fitsari a daidai gun da bebin take. Tsayuwa ta yi tak domin jin kukan jinjiri a wannan dajin babu ko tsuntsu. A tsorace ta dinga ja da baya. Farko kenan daga cikin littafin nan namu wadda na ce zan faɗa muku sunan shi a gaba. To me ne ma sunan ne? Hayya, mu je zuwa kawai. Wannan labarin namu dai ya samu rubutowa daga Amina Umar Fara, wato Aufana. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, Barista Aliya kenan, kashi na ɗaya. To, baristoci, wannan labarin domin ku aka yi shi. To Allah dai ya sa baristocin nan su kasance na gari. Barista? To, bana dai ce komai ba, tunda dai ina da mai burin zama barista a tare da ni. Amma ni kan dai ina so a ce likita ce. Da sauri ta koma cikin motanta, ta faɗa ma wadda suke tare, da alama dai mijinta ne. Fitowa ya suka je gun da bebin take cikin tsoro da kuma sanda tamkar ɓarayi. Idanuwansa na ga ya rufe yana kiran ya Yesu Almasihu. Ya ilahi ya lillahi, Yesu Almasihu. Wasu maganganu yayi wadda ban fahimci me yake nufi ba, ni dai kawai na san dai Yesu Almasihu kan me yake nufi. Da alama dai ba musulmi ba ne. Sai da ya kammala waɗannan sambatun nasa ya buɗe idanuwansa na ga ya dubi yarinyar ɗin. Shiru ta yi ta fara bacci. A hankali ya kai hannunsa ya ɗauki yarinyar, ya kalli matarsa ya ce, "Mutum ce ba aljani ba." Kallonsa kawai take cikin mamaki. Hannunta ta kai ta shafi sumar kan yarinyar ta ce, "Kai pastor, I like her. Idan ba a gane iyayenta ba zan ɗauke ta, tunda kaga bata mutu ba kuma gashi ba mu taɓa haihuwa ba." Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce da ita komai bai wuce ta bi bayansa suka shige motarsu suka wuce. Hey, fitsarin da bata yi ba kenan. Dukkanin ƙauyukan da ke nan da yake wurin ɗin da na kusa, babu inda mutanen nan ba su je ba, amma ba a gane iyayenta ba.
Tun tana kukan yunwa har ta daina ta yi bacci, ruwa kawai matar take bata. Kwanan su 2 suna neman iyayen yarinyar nan, amma shiru. Hakan yasa suka yanke shawaran ɗaukanta domin su rene ta zuwa lokacin da za a gane iyayenta. Wannan takaitacce kenan. A bayan shekara 12 da faruwar komai da komai, a can cikin garin Abuja kuwa, wani dan ƙareren gida na hango wadda ya haɗu iya ƙarshen haɗuwa. Kyakkyawar yarinya ce na hango ta. Yarinya ce yar kimanin shekara 11 zuwa 12, fara ce tas, ba ta da tsayi sosai, fuskanta na da ɗan faɗi inda take ɗauke da yalwataccen idanuwa dara-dara. Hancin nan nata mai matuƙar tsayi ne sosai, tamkar biro abin rubutu na 'yan boko. Bakinta ɗan ƙarami ne sosai, sai dai kuwa abin da zan iya cewa daidai kiss kenan, ba ma wani abin nan. Jikinta ba shi da ƙiba sosai, kuma ita ba ramammiya ba ce. Sanye take da wando iya gwiwa baƙi da riga mai jan stone a jiki da hoton Cinderella a gabanta. Sumar kanta an ɗaure mata ita da jan ribon ta baya, an tufke ƙarshensa. Haka zalika an sake jelar kitson ɗin har gadon bayanta. Bebin ta haɗu iya haɗuwa kyakkyawa, saboda kana ganin ta zaka sa ta a sahun farko na kyawawa. Kwance take akan kujera tana kallon tashar MBC 3, da alama tana jin daɗin wannan darasin da ake yi. Wata mata ce na ga ta fito daga wani ɗaki, sanye take da siket iya gwiwa da riga a kanta. Sanye take da sumar attachment. Gun yarinyar ta zo ta zauna kusa da ita tare da shafa fuskanta. Ɗagowa bebin ta yi ta kalle ta, sannan ta yi murmushi, ta tashi ta sake kwanciya kan cinyar matan tana cewa, "Mommy, where is my dad? Na gaji, ina son na gan shi, na yi kewarsa over, mom." Bata gama rufe bakinta ba suka ji shigowar motarsa. Da gudu kuwa yarinyar ta yi waje tana, "Oyoyo daddy." Ita dai momin nan nata binta kawai ta yi da ido tana dariya da sha'awar yarinyar da take ji. Yana gama fakin ya fito, da nishaɗi ta rungume shi, ya ɗaga ta sama, sai ihun murna take ita ma. Mominta ta ƙariso suka sumbaci juna tare da yi masa welcome. Suna haka ya wuce ya je wanka ya canza kayansa, sannan ya fito suka ci abinci. Bayan sun idar da cin abinci ne ya fito musu da tsaraban da ya kawo musu, inda kusan rabin tsaraban duk na Jennifer baby ne. Akwai nan kuwa ta yi ta murna. To, Pastor David John. Pastor David John shine miji ga Grace Bala, uba ga Jennifer wacce suke kira da baby. Pastor babban pastor ne da ake ji da shi a wannan ƙasar ɗin, yayin da Jennifer ita kaɗai suka haifa, hakan yasa suke tsananin son ta kuma suke nuna mata gata sosai. A US ta yi karatunta na secondary school, yanzu haka hutu ta zo yi a gida. Jennifer tana da ƙoƙari sosai, tana da wayo. Mutane da dama suna cewa ba su pastor ne iyayenta na asali ba, za dai su tambaya su ji. Tunda tun zaman su a US ƙawa ɗaya gare ta, waccan kuwa kusan sa'ar ta ce, saboda ƙoƙarinta ne ma ya sa malaman su suke ji da ita. Pastor David ɗan asalin ƙasar Kebbi ne, Kebbi State ne cikin Najeriya. A garin Zuru yake aiki, wanda daga nan kuwa aiki ya mai da shi garin Abuja har ya zamo babban pastor. Wannan shine takaitaccen labarin shi. Yau dai ta kasance Sunday ne, don haka pastor suna shirin zuwa coci, amma banda baby wacce ita kuma ko fitowa ba ta yi ba, balle ma ta shirya. Ganin hakan ne ya sa mominta zuwa ɗakinta domin ganin ko lafiya. Mamaki ne ya cika ta jin ƙofar ɗakin a rufe. Dawowa ta yi ta ɗauki key ta je ta buɗe ƙofa ta shiga. Lokacin da ta shiga ta ga bacci take, murmushi kawai ta yi ta fito daga ɗakin. Pastor ne ya kalle ta ya ce, "Where is my baby?" Kallon shi kawai ta yi ta ce, "Bacci take. I think gajiya ne ke damunta, mu bar ta sai next week. Kaga zuwa wannan lokacin ta warware." To shikenan, dama har zan ce ta huta. Murmushi ta ta ɗauki jakarta suka fita. Satin daɗin Jennifer 3 da dawowa aka fara yi wa Jennifer shirin komawa school, saboda hutunsu ya ƙare, gashi kuma ƙasar waje ba su da African time. Ranar da aka ce a dawo, a ranar kowa zai dawo, a dole kuwa a dawo, idan ba haka ba doka za ta hau kanka. Har US iyayenta suka shirya suka raka ta, da ƙyar suka rabu. A wannan lokacin da za su dawo kuwa kuka ne har da majina ta yi. Shigowarta kenan hostel ɗinsu sai sharɓan majina take, ta ji an rungume ta ta baya, ƙawarta ce kawai.
Take mata haka. Dariya ta yi tana kallon friend ɗinta. "Wai yaushe zaki zama big girl ne? Anytime idan zaki dawo sai da kuka. Haba da Allah, gaskiya ki daina, kin fa girma." Kallonta kawai take ba tare da ta ce komai ba. Karatunsu suke sosai, shakuwa ne ya shiga tsakanin Jawahir da Jennifer sai karuwa da yake. Kasancewarsu ɗakinsu ɗaya ne, gado ne kaɗai kowa da nashi, a ajinsu ma wurin zamansu ɗaya. Jawahir kyakkyawa ce kuma tana da ilimi sosai, hakan yasa suka fi shakuwa da Jennifer, saboda ita ɗin idan ta kasa ƙoƙari to ba za ta idan baka da ƙoƙari ba za ta zauna da kai ba. Sau tari idan Jawahir na karatun Alƙur'ani mai girma, Jennifer kan yi shiru tana sauraron ta. A yau ɗin ma dai hakan ne ya faru. A kwance take akan gadonta, da yake yau ɗin babu komai, ƙarshen sati ne, wasa kawai za a yi. Jawahir ko bayan idar da sallarta ne ta ɗauko karatun Ƙur'ani mai girma tana yi. Shiru Jennifer ta yi har Jawahir ta kammala, sannan ta sauko kusa da ita ta kalle ta ta ce, "Bestie, wai me wannan kike karantawa ne? Yana da daɗin sauraro sosai, ni ma ki bani na karanta." Ta kai hannu za ta karɓa, Jawahir ta janye Ƙur'anin da sauri ta ce, "A'a bestie, ki bari mana, me kike haka? Wannan littafi da kika gan shi nan babu mai taɓa shi sai musulmi wadda yake sallah. Ke kuma kin ga ba musulma ba ce. Idan kina so na baki ki karanta, sai dai idan zaki musulunta." Taɓe baki ta ce, "Ni kan dai a'a." "To shikenan, ba zan baki littafin mu ba." Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, bayan shekara 3, su Jennifer dai sun ɗauka shekara 3 suna karatu. A halin yanzu haka suna SS3 ne first time ɗinsu, don haka yanzu karatu suke sosai, babu kama hannun yaro. Wasa-wasa dai wata rana Jennifer tana laboratory, Jawahir ta zo ta kira ta inda suke nan suna hiransu. A lokacin da suka fita sai ta ga ashe yayan Jawahir ne ya zo inda ta kira ta domin su gaisa. Ai kuwa da ƙyar ta iya tsayuwa suka gaisa saboda ganin tsananin kyan shi. Shi ko a jikinsa. Nan ya faɗa musu gidansa saboda sun zo za su yi wani course ne a nan ɗin na tsawon shekara 2.5. Saboda haka nan kuwa Jawahir ta yi ta murna, domin kuwa gidan yana nan tunda ‘yan uwanta suna kusa da ita. Ita dai Jennifer kallonsa kawai take saboda gayan ya tafi da imani da tunaninta. Sun jima suna hira wacce daga Jawahir sai yayanta ne suke yi, amma Jennifer kan dai ko in babu balle a haka har suka raka shi ya wuce suka dawo ciki. Kowace kawai ta tafi kan gadonta, tunani take wadda har ta yi zurfi a cikinsa har ma ta kai ga ba ta son mutum a kusa da ita, ba ta san da haka ba. Taɓa ta da aka yi ne ta ce, "Bestie," inda ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. Murmushi ta yi sannan ta tashi ta zauna. "Bestie, ya dai? Haba, tun ɗazu fa nake miki magana amma baki amsa mini ba, me ke damun ki ne?" "Babu komai," ta ba ta amsa kai tsaye. Daga nan kuwa ta miƙe ta shige toilet. Binta ta yi da kallo, sannan ita ma ta miƙe tsaye ta fita. Wata ranar Saturday, Jawahir ta ce ta shirya su je su gaida yayanta Aryan. Jennifer bata mata musu ba, ta shirya suka tafi cikin riga da wando na jeans baki da takalminta. Mene ma sunan? Heel ko? Fari ne, sai gashin kanta wadda ta tufke shi ta sake jelar shi a baya, wadda ba wata kwalliya ta yi ba amma dai ta yi kyau sosai. Jawahir ma ta shirya ne cikin shigarta mai kyawun ado. Wando ne baki da riga pink, amma ta sauko har gwiwarta, sai bakin mayafinta da ta yi rolling ɗin kanta da shi. A lokacin ne ta ɗora after dress a kai. Ita dai babu laifi, ta yi kyau. Tun da suka ƙarisa cikin kwatas ɗin nan ake kallon su, sai da suka shige ciki Jawahir ta kira shi. Kwatance yi musu inda suke. Cikin sa'a kuwa ashe Hanifa ta san inda yake ɗin. Suka ƙarisa, shi ma sai gashi cikin tasa dalleliyar ɗin, sai kawai suka wuce. To gida ne daidai zaman mai mata ɗaya, kasancewar ba shi da aure yasa yake zama da abokinsa Haidar. A falo suka shiga, ya kawo musu abin sha suka gaisa, sannan Jawahir ta gabatar musu da komai da komai. "Brother, ga friends ɗina Jennifer da kuma Hanifa. Hanifa, wannan shine brother na Aryan." Nan suka ƙara gaidawa suka ɗan yi hiransu, sun daɗe suna hira. Daga bisani ya raka su har bakin mota suka wuce.
Bayan sun shiga mota ne Hanifa sai santin kyan Aryan take yi, wai kamar Balarabe ya fi Jawahir kyau. Nan take faɗa musu ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba. Nan kuwa Hanifa ta ce, "No wonder, shi yasa ya fi ki kyau ashe." Duka dai hiransu suke yi suna yi dai, inda Jennifer dai ba ta da ta cewa, tana nan tana gama tana game a wayarta. Hanifa ce ta tsakuro ta, "Hi lady, what's up? Me yake damun ki ne? What is wrong with you? Sai fira muke yi amma ke kin yi shiru. Kin ga ni fa wannan shegin miskilancin naki ya ishe ni wallahi." Kallonta kawai ta yi ta ce, "Me kike so na ce? Na ga firan nan naku ba da ni kuke yi ba ko?" Jawahir dai rigimar su da dariya take bata anytime idan sun haɗu sai sun yi rigima da Hanifa akan miskilancin Jennifer. To wannan kenan. Yau Jennifer dai ta tashi bata da lafiya saboda tsananin miskilanci, ta ki bari Jawahir ta sani. A haka suka shige class suna lesson. Juyi take amma ta ƙi mata magana. Jawahir ta lura da ita amma babu hali ta kula ta saboda teacher na class ɗin. Da misalin ƙarfe 10 sannan aka tashi breakfast, da sauri ta zo gunta take tambayar ta me ke damunta. Kai kaɗai take ɗaga mata amma ta kasa magana. Waya ta ɗauka ta kira nurse na asibitin school ɗin nan, cikin few minutes suka zo suka ɗauke ta. Nan da aka ɗauke ta kuwa sai ga jini akan kujerar da take zaune. Dariya Jawahir ta yi ta ce, "Su Jennifer an girma." Injection suka yi mata sannan suka bata magani ta sha. Daga nan suka nuna mata yadda za ta dinga gyara jikinta. Kunya ta dinga ji. Daga bisani suka mata ƙarin drip. Bacci ne ya same ta. Jawahir ta zo ta ɗauke ta suka koma hostel, sai dai time by time tana karɓan magani yayin da kuma tana zuwa ana duba lafiyarta. Wata rana Jennifer sun ɗan fita shaƙatawa a waje suna hira akan karatunsu. Jennifer take tambayan Jawahir, "Bestie, yanzu idan na musulunta zan iya son duk wanda nake so ko da musulmi ne, kuma zai iya aure na?" Murmushi Jawahir ta yi ta ce, "Sosai ma kuwa, musulmi namiji zai iya auren musulma, mace ma ita ma za ta iya auren, zai iya auren wanda ba musulma ba, mace ita ma za ta iya, amma gaskiya akwai hatsari sosai, gara dai shi namiji ya auri wadda ba musulma ba, don mace ba a buƙatar haka. Me yasa kika mini wannan tambaya, bestie?" Bestie kenan. Ina so na musulunta ne, na ga addinin ku ya fi namu daɗi da sauƙi kuma ya fi shi tsafta. Zan fi kowa farin ciki, bestie, idan kika musulunta, amma sai dai bestie, iyayenki za su aminta da hakan kuwa? Kin san tsananin ƙiyayyen da yake tsakanin Kirista da Musulmi kuwa? Iyayena suna so na sosai kuma na san za su so abin da nake so. Shikenan, babu damuwa, idan mun je hutu sai ki musu magana ki ji yadda za a yi. Kin ga kuwa idan muka dawo sai kawai brother na ya musuluntar da ke. Dariya suka yi, sun daɗe suna hiransu, inda daga bisani suka koma school. Karatu suke sosai babu kama hannun yaro, kasancewar exam ya gabato, saboda haka babu zama babu wasa sai karatu. Jawahir da Aryan da yayanta Aryan ne suke magana sai dai waya. Wani lokaci ma Jennifer tana ba wa Jennifer waya su gaisa, daga gaisuwa shi kenan. Abubuwa sun damu Jennifer sosai da sosai, sai ramewa take, ga yawan tunani, ta ki sanarwa Jawahir komai. Idan ta kula da ita ta tambaye ta sai ta ce mata babu komai, karatu ne kawai. Hakan yasa dole ta ƙyale ta, ta san halin ƙawar tata da mugun zurfin ciki. Abu kamar wasa sai ƙaruwa yake ba kaɗan kaɗan ba, yayin da a gefe guda ko yana ta damunta. Yau dai kamar kullum Jennifer sai zaune akan kujera cikin class, idanunta na kan notebook amma hannunta sam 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 da hankalinta baya kansa. Ta yi nisa a cikin duniyan tunani har ya kai ga bata san ma akwai mutum a kusa da ita ba. Hannunta ta kai ta dafa ta sannan ta dawo hayyacinta. Zama ta yi a kusa da ita sannan ta dafo kafaɗarta. "Bestie, a halin yanzu a makarantar nan baki da wacce tafi ni. Tun muna yara muke makarantar nan har izuwa yanzu da muka mallaki hankalin kanmu. Ban taɓa zaton akwai abin da zai dame ki wadda ba za ki iya sanar da ni shi ba a rayuwa, ki ɓoye min na farin ciki ko baƙin ciki. Amma ke sai gashi kina ɓoye min damuwarki bayan ni bana ɓoye miki damuwata. Ko ki faɗa mini ko kuma kar ki ƙara nuna min kina da damuwa. Me yasa kike haka ne? Me yasa kike haka ne? Me yasa kike ɓoye mini damuwarki ne? Ni fa tamkar ƴar uwarki nake." Numfashi ta ja ta gyara zama ta fuskanci Jawahir. Kallonta ta yi sannan ta ce, "Ƙawata, tabbas ina cikin damuwa, amma ina ga kamar faɗan damuwar ba zai taimaka min da komai ba ne. Ki haƙuri, idan lokaci ya yi da zan faɗa miki za ki ji. Ba yanzu ba, gaskiya ba zan iya ba. Ki haƙuri ƙawata."
Kina da damuwa sosai, damuwa kuwa tana damun mutum matuƙa. Babu komai tun da kika ce haka, Allah ya kai mu lokaci. Sun jima suna hira, suna karatu, suna hira har ƙarfe 12:15 Jawahir ta fara jin bacci, saɓanin Jennifer wacce bacci ya ƙaurace wa idanunta. Halin yanzu dai su Jennifer sun fara exam na second time, saboda haka babu lokacin hutu, koyaushe suna wajen karatu. Yau dai ta kasance Sunday ne, don haka su Jennifer ba su da exam, hakan yasa suka shirya domin su je su sha iska. Sun yi matuƙar yin kyau ba kaɗan ba, duk da sun ɗan yi rama saboda karatu, amma bai hana kyansu ya fito ba. Musamman ma tauraruwa Jennifer, duk da ba wani make-up take yi ba, amma duk namijin da ya ganta ya san tabbas ta haɗu, sai ya ƙyasa. Tafiya suke suna hira cike da nishaɗi, da alamar hirar nasu na musu daɗi. Hakan ya sa ba su kula da mutanen da suke gabansu ba. Ji ta an riƙo hannunta ta baya, juyowar da za ta yi ta ga wasu mutane ne fuskansu a rufe sun kai biyar. A tsorace suka fara ja da baya, su kuwa sai ƙara bin su suke sun yo kan Jennifer. Ɗaya daga cikinsu ne ya tafko gashin kanta, wadda saboda masifar zafin da ta ji sai da ta sake ƙara wacce ta ɗaga hankalin Jawahir. Da sauri ta zo za ta taimake ta, suka riƙe ta. Magiya take musu, "Don Allah kar ku cutar da ita, mai taimako ne? Ku yi haƙuri, na roƙe ku. Ke kuma ki mana shiru, bata mana laifi ba. Mahaifinta ne wai shi fasto wadda ya fiye son kansa, babu ruwansa da damuwar wani. Duk da ya san addininmu ya hana yin hakan, hakan ya sa muka yanke shawarar in kashe wannan ‘yar tasa saboda yana son ta fiye da komai. Na san cewa wadda ya riƙe yana son ta fiye da komai." Wadda ya riƙe Jawahir ne yake magana. Ɗaya wadda yake riƙe da Jennifer shine lafta mata wani ƙarfe a kanta, hakan ya ba wa jini damar ɓallewa tamkar famfo. Wani uban ƙara Jawahir ta sa ta fisge hannunta ta yi kan Jennifer wacce tuni ta faɗi wanwar a some babu rai. Kuka Jawahir ta dinga zabgawa tamkar ranta zai fita, su kuwa mugayen nan sai dariya suke ƙyaƙyatawa. Hakan ne ba wa Jawahir daman ɗaukan bindigar da suka ajiye, da ƙarfi ta miƙe tsaye tare da nuna su da bindigar, idanunta babu alamun tsoro, sai duk zan harbe ku. Ja da baya suka dinga yi yayin da take in ƙara bin su suna ja da baya. Nan suka kwasa a guje, sai da ta tabbatar sun gudu. Da sauri ko ta ɗauki wayarta, a ruɗe take sai maƙyarƙyata kawai take yi, ta rasa wa za ta kira. Lamban Hanifa ta kira har uku bata ɗaga ba, nan dabara ta faɗo mata. Wata lamban ta sake kira, ƙanƙanin lokaci aka ɗaga. "Yaya, yaya, don Allah ka zo ka taimake mu, ka ceci rayuwar ƙawata, tana cikin wani hali, za ta iya rasa rayuwarta." Jin muryar ƙanwar tasa kuma a bar ƙaunarsa a wani hali ne ya sa hankalinsa ya mugun tashi. Da sauri yake tambayar ta, "Me ya faru? Me ya faru? Me ya same ku, little sister? Me ke faruwa da ku ne? Kuma kuna ina ne?" "Yaya, muna nan a Matsham Road, kusa da babban ginin cocin nan." "Ok, gani nan zuwa, ku jira ni kin ji." Allah sarki. To shikenan dai kam dai. Babu wani abu dai, mu je zuwa. Da sauri kuwa, cikin sauri, jikinsa har rawa yake, ya ɗauki kin motarsa ya fita. A ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso wurin. Ganin taron jama'a ne ya sa hankalinsa ya tashi, ya sauri ya fito har da gudunsa ya kutsa cikin mutane. Jawahir ya hango a zaune a ƙasa tana rungume da Jennifer sai kuka take. Ganin yayanta Aryan ne ya zo, da gudu ta rungume shi, "Ka taimaka, ka taimaka mata, za ta iya rasa rayuwarta." Janyo ta yayi tare da kisan ɗin goshinta, "Daina kuka, ai gani na zo, ba za ta mutu ba kin ji." Hannunsa ta ja zuwa inda gun Jennifer take kwance tamkar gawa, don ko motsi ba ta yi. Kallonta ya rasa ta ina zai fara, bai yi wata wata ba, kawai ya ɗauki Jennifer tamkar wata ‘yar bebi. A ransa ko sai mamakin rashin nauyin Jennifer yake a fuskansa. Idan ka ganta zaka ce za ta yi masifar nauyi ne da ita, ashe dai ba haka ba ne. Da sauri Jawahir ta buɗe masa marfin mota ya saka Jennifer, ita ma ta shiga ta riƙe ta. Nan ya shige mota ya fara driving, ya shiga ya tada mota suka bar gurin ɗin. Wannan takaitacce kenan. Don haka duka-duka a nan zan huta a cikin littafin Barista Aliya kashi na ɗaya. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa kashi na biyu domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin ɗin.
Me kuke tunani zai faru? Kenan Jennifer za ta mutu ko kuma yaya? Mu je zuwa. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.